Kafin manzon Allah ya shigo, ɗan Salul miƙewa tsaye yake ne wa Annabi Muhammad kirari. Yana kirari, yana yabo, yana ku tashi ga shugaba mai kaza, mai kaza, mai kaza. Amma shi ne da manzon Allah ya fita yaƙi ya ce, la in raja'ana ila al-madinati la yakhrujanna al-a'azzu min hal abal. Wannan kalmar ya faɗa. Sai Allah ya tona masa asiri, ya gaya manzo Allah ga abin da ya faɗa shugaban munafikai. Ɗansa Abdullahi ne ya zare takobi ya je tishe babansa a gaba, ya ce wallahi sai ka ce kai ne azallu, Annabi Muhammadu ne a azu. Ya juya yana ce masa ni ne wane babanka, yana cewa a'a ba wannan zancen ake ba, zancen manzon Allah ake yi. In ana zancen Annabi Muhammad ba a kallon baba da ɗa, manzon Allah kawai ake kallo. Sai da ya ce ya yadda shi ne azallu, Annabi Muhammad ne a asu. To sahabbai dukkaninsu munafasar da suke yi da gaggawar da kowa yake yi shine ya riƙe wani abu da zai nuna wa Allah ranar lahira cewa ya shiga cikin hadiman manzon Allah. Akwai sahabin manzon Allah, Asla abu Sharikin ake ce masa. Shi fa shamakin gidan manzon Allah ne, shamaki ne. Kawai idan abubuwan hawan manzon Allah sun yi kashi, ya zo ya share ya kwashe, shikenan aikinsa. Asla abu Sharikin cewa yake yana daga abin da zan yi alfahari da shi a gun Allah ranar alkiyama cewa ni shamakin gidan Annabi Muhammadu ne. Ya ishe shi abin murna ice shi shamakin gidan manzon Allah ne. To shi ya saka sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kowane lokaci babban aikinsu shine su miƙar da rayuwarsu ga manzon Allah. Ba za su bari wani abu ya zo ya taɓa jikin manzon Allah ba. Duk girmansa, duk ƙanƙantarsa, sai sun yi iya yadda za su yi sun tokare wannan abu. Ai ya ishe mu idan muka kalli kissar sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda ake ce ma Anas bin Nadir. Anas bin Nadir ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah ne. Sahabi ne da bai je yaƙin Badar ba. Yewa manzon Allah alƙawari ya ce ya Rasulallahi, duk yaƙin da ya biyo baya to zan rama Badar, zan kuma yi na wannan lokacin. To shi ne da aka je yaƙin Uhudu, ana tsaka da yaƙi, bayan manzon Allah ya ɗora sahabbai akan wani dutse da ake ce masa Jabal Rumma.